In mun kafa gwamnati, shi Buhari wa ya sani, me ya sani? Ai mu ne za mu tafiyar da gwamnati. Ni kuma a matsayina na ɗan adam mai kwaɗayi, in ya faɗi haka sai in yarda da shi.
Lokacin da Buhari ake ta tunanin cewa ya zama shugaban ƙasa a Najeriya a mulkin soja, yana da alamar zai yi kaza zai kaza. Kun kalli Najeriya a 1984 ne kuka manta cewa Najeriya yanzu ƙasa ce mai mutum wurin miliyan 200?
Duka mun yi, duka mun yi, ai shi ne kwaɗayin da ya ja mu har muka zauna aka yi amfani da mu ya kafa gwamnati. Waɗansu suna canjin sheƙa domin sun yi sace-sace ko sun yi sama da faɗi ko kuma sun yi waɗansu laifuffuka wanda ba sa son su je gidan yari. Shi yasa su canja sheƙa su koma gun gwamnati ko da gwamnatin nan al'umma ba sa son ta.
Canjin sheƙa daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya ba sabon al'amari ba ne, musamman a ƙasarmu Najeriya. Domin kuwa muna ganin yadda 'yan siyasa ke tsalle-tsalle daga wannan jam'iyya zuwa waccan, ko a fita daga wadda ake ciki a koma wata, ko kuma a tsalle daga wacce aka koma a dawo wadda aka bari. Wannan abu ne da ya zama ruwan dare gama duniya. Yau maganar da za mu yi shine akan canjin sheƙa a siyasar Najeriya. Shin yaya abin yake kuma me ke faruwa? Mutanen gari sukan kalli al'amarin a matsayin cewa yawanci 'yan siyasa na canjin sheƙa ne saboda neman biyan buƙatar kansu, ba ta al'ummarsu ba. Su kuma masana sukan kalli cewa wannan abin yakan yi illa a siyasar ƙasa ta yadda akan sami rashin yaƙini ko tabbas tsakanin mutanen gari da kuma 'yan siyasar da suke canje-canjen wannan sheƙa. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo wannan kuma, wasu suna ganin cewa ai idan aka yi kashin dankali komai yana iya faruwa. A matsayina na ɗan Najeriya, ni a yanda nake kallon al'amarin a cikin wannan shirin da za mu yi yau shine akwai babban al'amarin da ke faruwa na a cikin jam'iyya. Za ka ga cewa akwai son zuciya da yakan biyo baya bisa yadda ake kallon al'amura da kuma yadda ake rabon ma mukamai, ko kuma wanda zai yi takara ko wanda ba zai yi ba, saboda me? Akwai siyasa da maganar ubangida. Duk yana ɗaya daga cikin abin da ke taɓa mutane su yi canjin sheƙa. Wannan shine abin da za mu tattauna a cikin shirin Mabuɗi na wannan mako. Amma kafin mu je cikin shirin, za mu je talla mu dawo. Kar ku yi nisa da akwatunan kallon ku, domin kuwa yau za mu tantance ko kuma za mu tauna aya saboda tsakuwa ta ji tsoro, mu gane cewa shayi kuma ruwa ne. Idan ana jin daɗin wannan shiri da aka fara na Mabuɗi, a je a danna mana subscribing, a kuma yi liking, a yi sharing, a tura wa 'yan uwa da abokan arziki kenan, tare da nuna ƙaunar abin da muke yi, domin mu gudu tare mu tsira tare. Sunana Usman Kabara, ku jira mu. Jama'a, barkanmu da dawowa cikin shirin Mabuɗi na wannan mako. Kamar yadda na ce ɗazu, za mu yi magana ne akan canjin sheƙa a siyasar Najeriya, inda ya zama ruwan dare daga wannan jam'iyya zuwa waccan, daga waccan zuwa wannan. To me yake kawo wannan shine abin da za mu tattauna a yau. Ɗaya daga cikin manyan misalan waɗanda za mu tattauna da su a cikin wannan fage shine Injiniya Buba Galadima, ɗaya daga cikin jigajigan siyasa a Najeriya, musamman arewaci. Da su ne suka kafa jam'iyyar CPC, inda daga baya suka yi haɗaka da wasu jam'iyyu suka kafa APC. Daga baya kuma aka samu takun saƙa, kwatsam sai aka ji Buba Galadima ya tsallaka zuwa jam'iyyar PDP har ya zama kakakinsu a neman shugabancin Najeriya a 2019. Daga baya tsal sai aka ji ya yi tsalle ya koma jam'iyyar NNPP ta su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shin me yake kawo wannan tsalle-tsalle a siyasa ko kuma a canjin sheƙa da muke magana a kai? Wannan ce ta sa muka ce to za mu tattauna da Injiniya Buba Galadima a cikin shirin Mabuɗi. Kar ku manta ku bi shafukanmu a duk inda za ku iya samun mu, tun daga YouTube har zuwa sauran shafukan sada zumunta. Salamu alaikum.
To Malam Usmanu, marhaba.
To muna godiya da damar da ka bamu.
Yana da kyau.
Yawa, mun daɗe muna son irin wannan tattaunawar, kuma wannan shirin mun ƙirƙiro shi ne saboda ire-irenku wanda kuke da tushe da kuma masaniya a cikin siyasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wanda ake kallon ku a matsayin murya ne ku, ko kuma muryoyin arewa ko kuma Najeriya baki ɗaya. Muna buƙatar irin ku domin me? Bahaushe yana cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Matasa kuma muna son su koyi abubuwa da dama a wurinku. Ga wani ɗan ƙaramin bincike da yake ƙasa wanda kuma na tabbatar za ka so ka ji menene shi. Kana ɗaya daga cikin mutanen da suka assasa jam'iyyar nan ta CPC, wato Congress, CPC shine Congress Progressive Party ko?
Congress, Congress for Progressive Change.
CPC. Progressive Change, Congress for Progressive Change. Sannan kuma bayan wannan sai kuka rikida, CPC ta shiga cikin APC, ma'ana ta shiga wasu jam'iyyu sai suka tashi APC.
Haɗaka.
Haɗaka kenan. To da suka ƙirƙiro jam'iyyar APC kuma me ya faru? Daga baya sai aka ga kuma tsaf ka fita daga cikinta saboda wasu 'yan abubuwa da suka tattaso, ka koma cikin PDP har ka zama kakakinta ma. Bayan ka zama kakakinta can kuma sai muka ga ka daka tsalle ka dawo cikin jam'iyyar nan ta NNPP ta su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tambayar shine, canza sheƙa a siyasar Najeriya dabara ce ko kore wayan 'yan Najeriya?
To, Malam Usman, zan yi ɗan gyara kaɗan. Na daɗe ina siyasa, kuma na yi jam'iyyar NPN. Ina ɗan saurayi na, kuma har na yi shugabanta na matasa. Da ni aka dama a gwamnatin Shehu Shagari.
Jamhuriyar farko kenan?
Na biyu.
Na biyu.
Har a 1979, 1979, na ɗaya daga cikin mutanen da aka ba da sunayensu su zama minista. Waɗansu abubuwa suka auku. A 1983 har yanzu an sake ba da sunana, waɗansu abubuwa suka auku da yake muƙaddari ba rabo ba, ban zama ba. Tun daga nan, ko a zamanin soja ko dai yaya, duk jam'iyyun da aka yi, ƙarnin da aka yi na jam'iyyu, na ciki. Na zama sakataren kuɗi na ƙasa baki ɗaya na jam'iyyar NRC lokacin da aka yi da SDP. Da ni aka kafa ANC, ni na ƙirƙiro ma ANC.
Menene ma'anar ANC?
All Nigerian Congress. Mu da ni da Abba Dabo, mu muka tattaro su Umar Shinkafi, Adamu Ciroma, Yar'Adua, Sanda Awoniyi, Chief Alani Bankole, Bibi Apugo da sauransu. Muka kafa ANC. Sai aka zo gwamnatin Abacha ta ce in fito daga wannan haɗaka a kafa jam'iyyar UNP, wacce a ƙarshe ta zama UNCP. Da ni ya kira ni da ni da Tahir Bafarawa da Injiniya Ibrahim Ali akan mu je mu kafa jam'iyya. Na ce a'a, ba zan kafa jam'iyya in gudu bayan na tattaro kowa da kowa da suka isa a ƙasan nan in batta ba. A nan ya ce da ni, to fa ba za a yi wa jam'iyyar rajista ba. Na ce shi kenan, wala ba sa in ba a yi mata rajista ba, ni kuma ba zan yi siyasa ba. Lokacin da aka ƙirƙiro kenan su UNCP, DPN, GDM, NNC, N, U, abin nan, NC, Center Party da su waye Biyar.
Akwai jam'iyyu kusan guda wurin nawa lokacin? Biyar.
Sai ya kira ni ya ce, Buba, ba na son in shiga kafar wando ɗaya da kai.
In ji shi Abacha?
Eh. Zan baka aikin gwamnati tunda ka ce ba za ka yi siyasa ba. Yadda na zama Director General kenan na National Maritime Authority. To, da ni aka kafa APP.
Ta rikide ta muka haɗu da su Donald Etebet, muka mai da sunan jam'iyyar ANPP. Da ni aka yi gwagwarmayar rigiman neman shugabancin ƙasa na Umar Shinkafi da Adamu Ciroma, can kuma su Olu Falae da su 'Yar Aduwa a jam'iyyar A'a, jam'iyyar SDP.
ANPP. Social Democratic Party?
Eh. To, daga nan aka zo aka yi juye-juyen da aka yi, har aka zo daga ANPP ɗin mu muka jawo Buhari. Kowa yana da labarinsa na yadda Buhari ya shiga siyasa. Amma ni ina gani labarina ya fi kowanne ƙarfi, don ni na fara kiran taro a gidan Alhaji Bashir Dalhatu, yanzu Waziran Dutse, wanda ya taɓa yin minista a zamanin Abacha da Shonekan, a Kaduna a unguwar Kaji kusa da gidan General Babangida.
NNDC kenan. Area NNDC unguwar Kaji kenan a Kaduna.
Unguwar Kaji. Na mutum 34 mutanen Abacha. Ba abin da ban yi ba na mu takawa General Olusegun Obasanjo birki. Ni na kira mitin ɗin. Su Wadanas, su Professor Ɗandatta Abdulkadir, su Dr. Yadudu, su Abubakar Musa Yawuri, mutanen dai Abacha. Na ce muna gani da ranmu Obasanjo ya zo yana walakanta mutanen Arewa, yana walakanta 'ya'yan Abacha da wanda suka yi aiki ƙudda ƙudda shi. Saurara, Malam Usman.
Ina son kafin mu shiga cikin nan sosai da sosai, zan so in ji amsar tambayar farko cewa
Ai in ban yi wannan ba, ba zan iya gangarawa me yasa ake canja
Ba za ka iya gangara kan amsar ba? Kan cewa menene canjin To To gangara Gangara mu je.
sheƙa ba. Aka zo muka ce ya kamata mu taka wa Obasanjo birki, domin in ba a mai da hankali ba, a 2000 OPC suka shiga gari a kudu maso yammacin Najeriya, suka fara kakkashe 'yan arewa lokacin Bola Tinubu yana gwamnan Lagos.
Yana
Kai sai da ta kai suka ɗauki mota wajen 500 suka zo cewa za su 'yanta Ilori, ƙasar Yarabawa ce ba ƙasar Fulani ba. Wannan shi ya turewa Buzu naɗi, ya so ya turewa Buzu naɗi na harzuka. A gun mitin na gaya musu, idan ba mu taka wa mutumin nan birki ba, a lokacin an kama Muhammad Abacha, an kama Al-Mustapha, an kama General Sabo da suwaye, mu ma abin zai zo kanmu. Aka yi dogon muhawara, ba mu da kuɗi, wa za mu sa a gaba, waye waye. To dai wannan shi ya haifi shigar Buhari Siyasa.
siyasa.
Muka aika wa Dana gunshi, ba zagin da bai wa 'yan siyasa ba.
A lokacin.
A lokacin. Ba mu da kirki, mu mutanen banza ne, in an ba mu kuɗi za mu kwaye masa baya. Mu muka gaya masa cewa muddin kana gaba, in ka juya kuma mu za ka gan mu. Kuma har ya ƙare siyasar, in ya juya baya zai gan mu.
Amma daga baya bai ganka ba da ya juya.
Ai da sani, ai ta gabansa na wuce ba ta bayansa ba.
To shi ba za mu je nan. Ina jin ka.
Kana ji ko? Aka zo sai muka ga cewa ANPP tana yi wa PDP ne aiki, shugabanninta.
Kamar yaya?
Wato sai su yi ƙiwa ɗan takararsu aiki, amma shi zai musu aiki tunda yana da farin jini. Mun riga mun tallace shi, mun wanke shi fari tas kamar alawayo. Duk talakawa sun yadda, sai su ci zaɓe. In an zo nashi zaɓe sai su goce. To muka ce sai a kafa jam'iyya. Aka naɗa kwamiti na kafa jam'iyya a ƙarƙashin Sanata Rufa'i Hanga, da ni da
Na Kano.
Da ni da Sule Hamma muka kira shi. Dan idan mu muka je za mu yi rajistan jam'iyya, tunda an san mu da shi, ba za a yi mana ba.
To lokacin kuna shirin yin rijistar jam'iyyar wacce ce?
CPC.
CPC kenan.
CPC kenan. Muka gaya, muka ba shi umarni.
Shi Hanga.
Ni na rubuta manifesto, ni na rubuta constitution.
Ya taɓa gaya ma interview a gidansa aka haifi jam'iyyar CPC, don taɓa interview da shi.
Yana da gaskiya mana.
Saboda shi muka ba umarni, ya je biya 100,000 kuɗin rajista lokacin. Mu muka yi populating duk branches na jam'iyyar, muka kafa ofisoshi a duk ƙasar nan da mutanen TBO da Buhari Organization. Shi ya hau sama, amma ba a san ta Buhari ba ce. Kai, Buhari kansa bai san za a yi CPC ba. Da muka yi CPC, muka yi mata rajista, ya ce ba zai shiga ba.
Shi Buhari?
Eh.
Nisa.
Bayan hanga ya an naɗa shi, duk ya kewaye ƙasar nan, duk magoya bayan Buhari suka ce a bar ANPP, in dai zai bi ta ba zai taɓa zama shugaban Najeriya ba, ya kafa ta kansa. Ya ce ba zai shiga ba. A lokacin da Faruk Adamu Aliyu da Dr. Kurfi su kaɗai suka tsaya suka yaudare shi, suka ja ra'ayinsa. Jam'iyya ba ta da structure, jam'iyya ba ta da komai, kafa sabuwar jam'iyya tana da wahala, waye-waye, kada wayan nan su kai ka su baro su Buba.
Akan ya shiga. Oh. A fahimtar ku sun ziga shi saboda kai ya shiga dai.
Eh, dan waɗansu su suna yi wa Shekarau aiki. Shekarau kuma shi yake son ya tsaya ɗan takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyyar ANPP.
To zuwa aka gaya muku suna Shekaran aiki, ko ku ne kuka gane?
Ai mu ne jam'iyyar ko? Ai mun san kowa. Waɗansu daga cikinsu suna yi wa duk wanda suke wa Shekarau aiki sun yi opposing wannan, amma kashi 87 daga cikin 100 na waɗanda ma aka kira a yi deliberating sun ce a bar jam'iyyar mu kafa tamu ta kanmu. Buhari ya ƙi shiga, sai da muka yi amfani da wani dattijo mai arziki wanda a 1960 duk Najeriya babu mai kuɗinsa.
Wane ne shi?
Alhaji Ahmadu Yaro.
A ina yake?
Mutumin 'yan Leman ne. By 1960 shi ya fi kowa hannun jari a bankin First Bank da kuma bankin Union Bank. A 1960 da za a yi independent, Inyamurai suka saya wa Zik mota Rolls Royce, Yarabawa suka saya wa Awolowo, su Sardauna da Tafawa Balewa a Shaflet za su zo yin gun karɓar mulkin.
In Shaflet mota?
Shaflet, wata mai fiffike ta America. Baka santa ba ko?
Sai dai a hoto, na san ta hoto.
Ya dawo daga London. Sai aka gaya masa.
Shi Buhari?
Shi Ahmadu Yaro.
Oh, Shi Ahmadu Yaro.
Haka ne, eh, ya buga waya London, washe gari za a yi abin. Ya sayo Rolls Royce guda biyu, aka ɗauko a Hercules plane ɗaya ɗaya, aka zo da su, aka sauke. Sardaunar Tafawa Balewa suka shiga, suka je gun taron. Idan mutum yana son ya gane arzikinsa, ka san waɗansu gidaje da ake kira 1004 a Victoria Island?
Na dai taɓa jin labari. Na taɓa jin labari.
Gidaje 1004 wanda 'yan majalisa suka zauna ciki, to shi ya gina su. In gaya maka ƙarfin arzikinsa.
A lokacin.
Dukiyar da yake da ita a Dubai, Switzerland, Saudiya da waye, ya taɓa gaya min da bakinsa ya kusa 100 biliyan naira.
To me amfani ko tasirin kiran shi a matsayin ciki?
Tsaya mana. Eh?
A cikin wannan tafiya, me amfanin jawo shi saboda kuɗi?
Ai, zan gaya maka ai. Abin da ya sa muka jawo shi, da Babangida, da 'Yar'Adua, da Buhari, da Murtala. In sun je gidan shi a Lagos don mutunta shi, ko akan kujera ba sa zama, a ƙasa suke zama. Kuma ana ma jita-jitan cewa, ba ni son in bugi ƙirji, shi ya fara saya musu motocin da za su shiga.
A lokacin.
Eh, saboda haka suna daraja shi, suna mutunta shi, suna jin maganarsa. Muka je muka same shi da Sule Hamma. Shi ya je samu Buhari ya ce, da kana shekara 20 plus or minus ka shiga soja don ka kare mutanenka. Yanzu kana shekara 60 da wani abu, kana neman 70, ga wannan abu ya taso wanda ake zaluntar mutanenka, sai ka tsorata don kana jin tsoron mutuwa? Har Kaduna ya je same shi. Buhari ya ce bai da kuɗi, 'yan siyasa mutanen banza ne, yanzu za su zira ka su gudu su barka, ni kuma ba kuɗi ne da ni ba, in an ba su kuɗi su za su je su zage ni. Ya ce in kuɗi kake nema zan ajiye maka albashi. Ya ajiye masa albashi. Daga ran da ya ajiye masa albashi Har sai lokacin da aka ce Buhari ya zama president ya daina bashi kuɗin cefane.
Duk wannan takarorin da ya kashi ɗaya, biyu, uku, huɗun nan?
Shekara goma sha. Shekara 10, kuma albashin da mutum 1000 za su iya ci a wata
Ya ba mutum ɗaya.
yake bashi kowane wata. Shi muka yi amfani da shi. Shi ya sa a lokacin da ake zancen haɗaka da su Tinubu da farko 2011 da Buhari ya ƙi ya tafiya da su, mu muka yi tsayin daka da shi akan cewa a ɗauki Tinubu mataimakin shugaban ƙasa, in ba shi ba a ɗauki Osinbajo. Buhari ya ƙi, je ɗauko Bakare, duk da ni aka naɗa.
Tunde Bakare.
Tunde Bakare. Ni aka naɗa kwamitin da ya yi rubuta memo, maganganun da yawa. A taƙaice dai, yadda aka yi muka yi CPC, Buhari ya shiga, ya yi takara a kai. Aka zo takara ma, takaransa na uku, Dr. Umar Ardo ya rubuta masa takarda, ya ce ran Alhamis, Asabar za a yi zaɓe, ya ce Buhari ya ce in yi takarar nan, idan 'yan Najeriya ba su zaɓe shi ba, to ya daina yin takara, ya daina yin siyasa. Dama Adamu Adamu, tsohon ministan ilimi, da Sule Hamisu suke rubuta masa speech. Ran da zai wannan World Press Conference, bai gaya kowansu ya rubuta mishi speech ba. Amma da muka zo International Conference Center, sai ya ɗauki wannan takarda ya baiwa Sule Hamma ya karanta. Da aka zo kan wannan paragraph, Sule Hamma ya cycling haka ya nuna mun, sai muka far masa.
Shi Buhari.
Eh. Muka ce ba zai yi ya faɗi haka ba. Allah na iya jarrabarsa a kan wannan dan yayi wa Allah ga tsaye da karan tsaye, ba a yi wa Allah tilas.
Sai lokaci.
Zai iya faɗuwa a zaɓen kuma Allah ya sa masa son ya sake tsayawa, ya zama mutumin banza. Inda ma na fara rigima kenan da Buhari. Ido da ido muka yi rigima.
To ya ji haushin maganan ne?
Eh.
To kai misa kai mai gatse gatse haka?
To ai ba galatsi ba ne yawa Allah. Ana wa Allah tilas ne? Kuma ai Allah ya jarrabe shi ko bai jarrabe shi ba? Ya faɗi a zaɓen.
Ba ku kuke ta cewa ya fito ba duk sanda ya faɗi ba cewa kuke fito ba ɗin?
To me yasa zai ce ba zai sake yi ba?
Oh.
In yana gudun wannan kar ya zama mutumin banza. To siyasa da kake ganin ta fuska biyu ce, canja sheƙa.
Yawa ka gangaro.
Akwai masu canja sheƙa saboda son duniya ko kuma tsoron suna adawa, sun yi wani laifi, suke tsoron kada gwamnati mai ci ta kan musu. Ko kuma wani mutum an hana shi dama, shi kuma yana gani yana da abin da zai yi idan ya ci zaɓen nan, ko kuma yana gani al'umma suna son shi, amma dan ƙila wani mutum guda ɗaya wanda yake da faɗa a ji yana son ya kawo ɗan shi ko yaron gidansa ko sirikinsa ko wani abu, sai a hana shi wannan dama. To irin wannan fushi yakan sa mutum ya canja sheƙa daga wannan jam'iyya ya koma wancan. To kaga waɗannan abu biyu, abu ɗaya ne canja sheƙa, amma suna da fuska biyu. Amma canja sheƙa irin wanda Buba Galadima ya yi.
Ya wance taka wace iri ce da kake yi?
Duka babu ɗaya cikin waɗannan.
Mece ce taka kai? Ya aka yi naka yi bambanta da sauran?
Aƙida.
Mece ce aƙidarka?
Aƙida, ai ban taɓa barin jam'iyyar opposition har zuwa yau ɗin nan da nake maka magana na koma jam'iyya domin tana da gwamnati ba. Sai dai in tana da gwamnati ko tana da tasiri, mu yi rigima a kan aƙida na a yi kaza kar a yi kaza, in fusata mu koma gefe mu kafa tamu.
Akwai abin da Bature yake cewa teamwork, wato aikin haɗaka na mutane da suka taru za su yi wani abu. Baka tunanin cewa idan mutum 100 kun taru, kai aka ce ga 90 za su yi kaza da tara, kai kaɗai sai ka ce ba za a yi kaza ba?
Ni bari in gaya maka, bari ma in gaya maka gaskiya.
Kana gaba wannan ne yake haɗa ku rikici ba? Ina jin ka.
Ka gani? In na riƙe abu ɗaya, na riƙe wannan kofi na ce baƙi ne. In duk Najeriya nan sun taru kaf, mutum miliyan 200 da wani abu suka ce fari ne, ba zan canja ra'ayi ba.
Akan ce mutanen da suke da tasiri, wato suka fi yawa, su suke ɗaukar allo.
Ai ba wani tasiri wanda ya fi gaskiya. Ai ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya.
Gano gaskiyar su wa'yan taka da tasu ya ake kake aunawa?
Ai ba ai ni kullum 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 har ina jin tsoron bakina.
Su ma za su ce fa suna da gaskiya.
Na ce to ai ni ban taɓa yi na Allah ya nuna mun kuskure ba, wataƙila ina kan hanya kenan kullum.
A shekarar 2018.
Saurare ni, saurare ni, ai ban gama ba.
To dire.
Ni ban taɓa yin jam'iyyar PDP ba. Za ka yi mamaki.
To ai mun kuma mun ga ka caccanza shekar, kuma an faɗa duk a labarai.
A rashin sani.
To me ya faru? Faɗa mana yau, zan ji daɗi ya zama cewa a shirin Mabuɗi ne ka buɗe wannan hanyar.
Mutumin APC ne. A cikin mutane tara da suka sa hannu aka kafa jam'iyyar APC, ni ne number 4, na huɗu. Saboda haka duk wanda yake samu wani abu a APC nan da kake gani, ina da kamasho a ciki. Don mu muka sadaukar da rayukanmu, muka sadaukar da damar mu don a yi ta.
To me ya faru ka batta ake tunanin ka koma PDP?
Ai ba PDP, ka bari dai ka ji mana.
To.
Kana ci na baka na zuba.
Eh. Saboda na kosa in ji dalilin da ya sa ba PDP kai ba.
Kada ka yi asara. Kar ka yi asara. Kar ka yi asara.
To ina jin ka.
Kana ji ko? Saɓani aka samu.
To.
Mun ga abin da muka ce za mu yi wa jama'a ba shi Buhari yake yi ba. Mun ba shi shekara 2 cur bai gyara ba.
Me kuka ce za ku yi jama'a?
Bari in maka gwari-gwari yadda za ka gane.
Dalla-dalla dai.
To. Duk duniya ba wanda Buhari baya ƙauna irin Dangote, Da Ɗahir Mangal da Emefiele.
Aliko Dangote?
Duk duniya.
Wace irin ƙauna?
Ƙiyayya.
Misa?
Hasada.
Misa?
Baya son su. Me yasa Allah ya ba su dama?
Kai kintace haka ko haka ka tabbatar? Ya taɓa gaya ma?
Ayo, to mu ba muna Kai da na ce maka sai mun ce ya kwanta zai ya kwanta, ya tashi zai tashi. Ai muna zama da shi ko? In kana zama da babba ai kana iya gane ra'ayinsa akan wani abu.
Kuma wannan ba wani abu ne da ya gaya ma kila na sirri ba, ka bayyana yanzu?
Yo, wani abu ne a ɓoye bai faɗa ma Bai faɗa ma ya ce a fili kullum ya ce ai wannan 'yan sumoga, 'yan waye da suwa yake.
Lokacin kamar da yana mulki a soja ya yi faɗa da mutane a kan wannan fasakori da sauransu, baka ganin kila wannan yake bada misali da shi ba kila yanzu ba?
To Dan me da ya dawo ya samu dama bai azabta su ba? Suka zama mutanensa, 'yan sumogan da yake zagi da kuma wanda yake cewa da toilet paper yake rubuta check a je a Central Bank a ɗauki kuɗi.
Oh, ya azabta su? Kila sun tuba ne. Kila yana tunanin kila sun daina.
Emefiele. Ran da na ga Buhari fa ya miƙa Emefiele hannu ya ce, "Congratulations, Mr. Governor, for a well-deserved appointment."
To bai cancanta ba kenan.
A'a, baka ji abin da nace bane a turanci? Sai ka fassara tun da kai ne Bahaushe, ni ba haushi na ji kila. Wai Buhari ne nace ya gaya Yake yaba Emefiele, mutumin da ya ka san Air Marshal Mutar Muhammad wan Bashir Dalhatu?
Yake faɗa wani?
Ka san shi?
Eh.
A dalilin sa aka kori, a dalilin Buhari aka kore shi a soja. Ya taɓa fitowa daga villa ya kira ni na je gunshi a Sokoro nan. Ya ce da ni zan tafi London, amma ina tabbatar maka da daddare zaka ji an kore Emefiele.
Kuma an yi hakan?
Yo, Emefiele da ya ci lokacinsa, ya ci na Buhari, har ya zo ya fara cin na Tinubu. Me ya faru? Har Buhari ya yadda Emefiele dai yanzu shi bai da kunya Buhari ya ga cewa Emefiele da yake zagi kullum in mun zauna a ce ba ma ya ƙyale shi ya gama tenuwansa ba, har ma ƙarin shekara 7 ne ko 5 ne masa.
Da shi. Ire-iren waɗannan suna cikin abin da yake baka haushi da su?
Kai in kai mai magana ɗaya ne da kima a idan al'umma, ba zai baka haushi ba? So ya irin wa'annan shi ne mu muka fara meeting a tsakaninmu.
Kafin canza shekar kenan.
Kafin mu canja sheka. Bukola Saraki, Aminu Waziri Tambuwal, Kwankwaso da ni da sauransu. Sai muka yaga APC kashi biyu. Muka kira namu RAPC, Reformed APC. Ni ne shugaban Reformed APC.
Reformed All Progressives Congress.
Eh, ni ne shugaban Reformed APC.
Me kuke son ku cimma lokacin?
Mu yaga jam'iyyar. Tunda ba a abin da daidai.
Oh, ribar an yaga.
Talakan da muka ce ƙaryan da muka yi wa al'umma cewa mu ne za mu zama gatan talaka, za mu hana cin hanci da rashawa, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Sai ma muka fi Jonathan ɗin da muka kora Muni. Ko kai gwamnatin Buhari ba ta fi ta Jonathan muni ba?
Sai mun yi bincike a jaridance. Amma yanzu abin da nake so in gane.
Masu kallon ka fa suna kallon ka.
Abin da nake Abin da nake so su nake kai nake son ka faɗa mana saboda kai ne bakon.
Ai shi yasa Zan
Mu ra'ayinmu shine mu ji ra'ayinka, sannan su masu sauraro da kallon mu su ji.
To shikenan, Ƙyale ƙare.
To, ina jin ka.
Da muka yi wannan ɓangare, sauran jama'a suka samu dama, masu fita daga APC, masu kwatankwacin ra'ayi irin namu suka biyo mu. Sai muka yi haɗaka da PDP. Haɗaka, alliance. Muka yi da PDP.
Ba shiga PDP ba.
A'a, ni ban shiga ba.
Haɗa kai.
Haɗa kai don mu kada Buhari, domin a lokacin na yi ittifaƙi cewa matar da take sai da akara a Legas za ta fi cancanta da shugabancin Najeriya akan Janar Buhari.
Menene hujja?
Ya yi mun gani, ita kuwa ba ta yi ba mun gani. Mun ga kama ludayinsa kuma ban ga musuwa. Mu kuma shekara da shekaru, ni ɗin nan tun 1959 nake harkar jama'a, ba a taɓa cewa Buba kare ka ta ƙare ba.
Na taɓa hira da kai a Kano wata rana, sai nake tambayar ka cewa me yasa kuke goyon bayan Buhari a CPC lokacin? Ba kwa tunanin in ya kasa yin abin da kuke hasashe ko 'yan Najeriya suke hasashe, dukan ku za ku ji kunya?
To ai shi yasa muka gudu.
Oh, to.
Ai ba ma son mu kai ga lokacin da za a tambaye mu, ku ba ku ne kuka ce kaza ba? Sai muka haɗa kai da PDP. Ni aka naɗa ni ɗaya daga cikin masu magana da yawun ɗan takarar PDP, wato Atiku Abubakar. Kuma ina gaya maka cewa zan iya rantsewa da Ƙur'ani, Atiku shi ya ci zaɓen 2019, ƙwace aka yi masa.
Me ta ce? Kamar misali, za ka iya ba mu wani misali guda ɗaya wanda kila 'yan Najeriya za su iya gane?
Ai babu, kawai murɗiya aka yi aka rubuta ƙuri'a.
Ita ce kalmar.
Buhari bai ci zaɓen ba. Shi ya sani ai.
Kalmar murɗiya.
Ai na faɗi wannan ya kai sau miliyan. In mutum ya ce ƙarya nake, kai ni kotu mana.
Kuma ba zargi bane.
Kuma ai Buhari ma bai cancanta ya tsaya zaɓen ba, domin constitutional requirement ma da ake nema bai da shi.
Wato ba zargi kake ba.
Kuma ni ne zan sani.
Amma wata majiyar da ta bayyana shine a jam'iyyar APC lokacin nan sun taɓa dakatar da kai 2018 cewa kana wa fati ko jam'iyya zagon ƙasa.
To ai ka ga A'a. Ai ba su isa ba, Ai ba su isa ba.
Menene gaskiyar wannan? Baka ganin irin waɗannan sama da ƙasan ne?
Ai ba wanda ya isa APC ya dakatar da ni.
Baka ganin sama da ƙasan ne zai sa?
Na ce ba wanda ya isa. To waye mai gaskiya a cikin su?
To da suka dakatar da kai baka yadda ba kenan.
Waye mai gaskiyan da zai iya dakatar da ni? Ai ba ma ba su ma fara ba.
To me suka ce maka lokacin?
Ai ba su isa ba ma. Ni ne mutumin da ya fara karya lagon Buhari, domin duk yan PDP a tsorace suke da shi. Ni ko na san shi. Ni na fara kai masa bugu. Sa'an nan suka samu ƙarfin gwiwan, tunda na tsaya da ƙafata ba a yi mun komi ba, su ma za su gwada. Shi yasa muka yaƙe shi.
Amma yawan ɓatawa da abokan tafiyarka a siyasance yana ɗaya daga cikin abin da mutane a gari da 'yan siyasan ma suka fi kallon cewa kana da saurin ƙila harzuka ka yanke hukunci daga an ɗan ɓata maka rai, ƙila ba a yi wani abu daidai ba. Kamar misali da muke magana da suka yi maganar irin wannan kura da shan bugu gari da karɓar kuɗi a cikin jam'iyya na shugabanci, haka ne? Yana sa wai yana sa kana yawan ɓata da su ne saboda irin wannan, in dai abu bai maka daidai ba kawai.
Ai ni ba za ka iya taɓa sa ni in zauna da rashin gaskiya ba. Ra'ayina kenan. Kuma duk abin da za ka yi saboda irin ku 'yan boko kawai a bar talaka, ni ba zan taɓa shiga wannan inuwar ba. Ko da me za a bani in ci, in ina ciki ya same ni, zan yi iya ƙarfi, zan yi faɗan ƙarfi na inga na daƙushe wannan abin. Idan ba zai yiwu ba, in na tabbatar ba zai yiwu ba, zan ba da wuri.
Sai ka rare.
Komin daɗinsa.
Tambayar gaba zan so amsa ta, amma sai bayan mun je hutun ɗan rabin lokaci kaɗan mun dawo. Tambayar da zan maka, ina son masu sauraron mu da kallon mu yanzu haka su tabbatar da wannan tambayar dan su jira mu mu dawo.
To shikenan.
Tambayar ita ce, Injiniya Buba Galadima, menene tabbacin NNPP nan da kake ciki ita ma ba za ta harzuka ka ba ka yi waje fit a cikinta? Bari mu shakata mu dawo.
To.
Shin kun taɓa la'akari da ƙarfin wannan? Ta yadda yaka iya buɗe ƙofofi ko kuma ma'ajiyar sirri kai da ma duniyar baki ɗaya? Me kuke tunani zai faru idan ƙofofin samun damarmaki ko kuma samun ci gaba ko wata mafita suka kasance a rufe?
Mun gaji da wannan shiriritar da alƙawuran bogin da ke riga rana faɗuwa. Ina tabbatar muku mun fi kowa sanin matsalolinmu, kamar maganar rashin tsaro, rashin ilimi da kuma talauci. Amma kuma warware waɗannan matsalolin ya rataya ne a wuyan. Barka da zuwa shirin Mabuɗi, fagen tsantsar tattaunawa akan abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya, domin lalubo mafitar da za ta ɓulle domin samun sahihin canji. Duk wannan da ma tanadin da ba ku san da shi ba zai dinga zuwa muku a cikin shirin Mabuɗi a kowane mako a wannan kafa. Sunana Usman Ahmad Kabara. Masu sauraro da kallon mu a wannan kafa ta Mabuɗi, shirin da yake zuwa muku daga nan kai tsaye a tashar Mabuɗi da take YouTube. Kar ku manta, idan har kuna karuwa da abubuwan da muke tattaunawa da su a kai ko kuma tattaunawa a kai, to ya kamata ku danna mana subscribing, sannan ku je ku bi dukkan shafukanmu na sada zumunta. Kamar yadda na faɗa tun farko, sunana Usman Kabara, kuma ina tare da Injiniya Buba Galadima, ɗaya daga cikin manyan muryoyi a arewacin Najeriya, musamman a ɓangaren siyasa da kuma sanin da aka yi masa kan tofa albarkacin bakinsa. Injiniya, barka da dawowa.
Malam Usman.
Kamar yadda na tambaye ka kafin mu tafi hutun rabin lokaci, wannan NNPP din da kake ciki, kuma mun ga yadda kake da tasiri a cikinta, sannan mutane da yawa, har da ni, zan yi maka tambayar cewa menene tabbacin cewa za su ci gaba da gaskiyar da kake cewa in ba a yi ba kana ficewa? Me tabbacin za ka daɗe a cikinta?
To ai ka ba kanka amsa.
A'a, ban ba da ba. So nake in ji menene zai tsaye da kai.
Ai tun da hirar da muke ke. Ni ba za a zauna da ni
a rashin gaskiya ba kace.
a yi rashin gaskiya ba.
Kana nufin in saka ɗanyi ko za ka fice kenan.
Ba za a taɓa rufe kura da gwado a ce akuya ce ba. Ran da na tabbatar cewa ba akuya ba ce, kura ce, to ai kaga na gudu.
An gudu da kan zabo. To kar kuma a sake cewa ai dama su Buhari su kuma su ce ai we don't tell you so, in ji masu pidgin English. Ai mun gaya muku dama zai fice.
Ka taɓa jin wani mutumin Buhari ya tanka min?
Me yasa ba sa tanka maka?
Ba su isa ba ne, don sun san ba su da gaskiya.
Ka san akwai fa wanda zaka ga in kai abu za a ce ku ƙyale shi, ko haka suke maka?
To shi kenan. Ashe na more kenan.
Ita jam'iyyar NNPP, menene ka kalla har ya sa kai tunanin cewa bari ka je ka tafi da su? Kwankwaso ne, mai girma Kwankwaso, gwamnan jihar Kano na da, shine ya jawo hankalinka, koko kai ne kaga cewa ya dace ka je ka shiga wannan jam'iyyar, koko ya aka, koko dai kai ne kawai don ka ba su Buharin haushi?
Ba na yin abu don in ba wani haushi.
To me sa ka shiga can?
Abu ne mai sauƙi. Na dubi duk 'yan siyasar Najeriya, na zuba a ƙwarya. Shin waye yake da kwatankwacin kamanta irin abubuwan da na yarda da su?
Kamar me da me?
San talaka, ci gaba, ɗaga yara samari, a koya, a ba su ilimi, a koya musu sana'o'i, a ba su aikin yi, wanda duk ƙasan nan a wannan ƙarni na jamhuriya ta huɗu babu wanda ya yi kwatankwacin abin da Kwankwaso ya yi.
Guda ɗaya ko biyu? A Kano ko a ina?
Komai yana da mafari ai. In ya yi a Kano ya yi nasara, ai in an ba shi dama yana iya kwatantawa a Najeriya.
Haka fa kuka yi tsammanin shugaba Muhammadu Buhari zai taɓuka abin kirki a Najeriya?
A'a. A'a.
Yaya kuka yi zato?
Ni akan Buhari ba na so in yi dogon magana. Amma ina da shaida. Tun da muka fara na gane cewa ba za a iya haifan ɗa mai ido ba. Amma wanda yake shugabancinmu ya fi ni ƙwanya, ya fi ni ƙwaƙwalwa, ya fi ni sanin tafiyar da mulki. Shine kullum zai mun huɗubar da zai kwantar min da hankali duk yadda zuciyata ta ɓaci. Sule ya Hamma. Idan ya zauna ya tsara ka, in dai ba zuciyar dutse ne da kai ba, dole ka bi ra'ayinsa. In na ce mutumin nan fa mu mai da shi, mu mai da hankali da shi, zai mana sakiyar da ba ruwa. Mutumin nan fa ya mana kwaɓa, bai iya magana ba, ya fara magana sai ya
Tun lokacin kana faɗa?
Tun 2002 sai ya zaunar da ni, mu ba a al'adarmu ta mutanen arewacin Najeriya, musamman Hausawa, sarki ko babba ko malami yana iya yin laifi, sai wani na ƙasa da shi Ya ɗauki laifin domin ya kare mutuncinsa. Shi ƙaramin ya faɗi, in babban ya ɗaga, sai ya sa hannu ya tsamo Na ƙasa.
na ƙasa.
Saboda haka dole mu ɗauki kurakuran da mutumin nan yake, mu ɗaukan makanmu shi, mu ƙyale shi fari sol kamar alawayo. Ɗaya kenan. Na biyu, sai ya ce da ni, "Buba, me yasa ka damu kanka? In mun kafa gwamnati, shi Buhari wa ya sani? Me ya sani? Ai mu ne za mu tafiyar da gwamnati." Ni kuma a matsayina na ɗan adam mai kwaɗayi, in ya faɗi haka sai in yarda da shi. Amma in Buhari ya sake kwaɓa wani abu, ce ka ga fa mutumin nan sai ya sake.
Na faɗa. To To Amma ni sai in dinga ganin cewa kuna zaunar da shi shugaba Muhammadu Buhari a matsayin ku na aminai kuma 'yan tafiya ɗaya, ku ce masa abin nan da kai, maimakon ku je ku gaya Hamma Yaro abin da kai ɗin nan, Muhammadu Buhari kaza da kaza da kaza kai, kun taɓa wannan?
Ai ba a Wato ba na son in tattauna Buhari domin sai ya zama kamar wani rashin ɗa'a.
Ku da shi.
Idan ba haka ba, ai shi ba a taɓa yin abin da ake kira fraud wa 'yan Najeriya ba irinsa. Mutumin da zai iya ɓoye Eh, zai iya ɓoye abin da yake zuciyarsa wannan shekara da shekaru, wani ba zai iya sani ba, sai ran da ya samu dama zai fito da wannan abin.
Damfara kenan fa, in ka ce damfara.
Ai sai shi.
Ku da can ba ku gane haka ba kuka yi goya mashi baya?
A'a, ni na kusan ganewa, tunda ai kullum na abin nan, amma Silan ya fi ƙarfi na in yi min bayani.
Tasirinsa.
Sai ya in ba shi ba, wa za mu iya amfani da shi mu ƙwace gwamnati?
To ko dai kun yi wa Najeriya a matsayin ku na mutanen da suka san Najeriya jiya da a shekaran jiya da jiya misali, ko kun yi wa Najeriya kallon cewa lokacin da Buhari ake ta tunanin cewa ya zama shugaban ƙasa a Najeriya a mulkin soja, yana da alamar zai yi kaza zai kaza. Kun kalli Najeriya a 1984 ne kuka manta cewa Najeriya yanzu ƙasa ce mai mutum wurin miliyan 200?
Duka Yi, ai shi ne kwaɗayin da ya ja mu har muka zauna aka yi amfani da mu ya kafa gwamnati. Domin in ka bi tarihin Buhari, kullum shi figurehead ne, amma ba shi yake aikin ba.
Amma to da ya ci shugaban ƙasa ya watsar da ku ya ko ku ne kuka tafi?
Tsaya mana. Ji dai, ai tun in a lokacin 84, ai Idiagbon shi yake aikin, amma shi yake ɗaukan credit ɗin.
Mu muna yara ba mu gano ba.
A PTF Salihijo yake aikin. Yanzu da ya zo president, wa yake aikin? Abba Kyari. Ya yi aikin da Mamman Daura.
Menene misali?
Su suke tafiyar da gwamnati.
To ko Mamman Daura da Abba Kyari da suke cikin gwamnatin dumu-dumu shine daɗa baku haushi ma fiye da jam'iyyar.
A'a, to ai ba lokacin ai ni na Ai daga ran da ya je ya yi addressing namu na ya karɓi sakamakon da aka bayar na ya ci zaɓe.
Ka yi nisa.
Mu ne a zaune a gaba, ni ya fara gaisawa da ni.
Shi Buhari.
Buhari ya ce da ni, "Buba." Ya gaisa da Sule Hamma yana haguna. Ya ce da shi Sule. Ya zagaya ya gaisa da mutane masu wanda suke kan gaba a zaune. Ya hau podium ya yi reading speech. Da aka tashi ƙarfe 5:10 na asuba za a je sallah, shi zai tafi gidansa. Sule ya ce mu bi shi. Na ce, "Don me za mu bi shi? Don me za mu bi shi?" Ya ce, "Ah, Buba, ka fara kenan yanzu, wahalar da muka sa shekara 15 a kafa gwamnati kuma ka ce kaza." Na ce, "A dalilin me?"
To misa ba za ka bi shi ba kai?
Baka san an gama da mu ba? Ya ce, "Me kake nufi?" Na ce, "Da wani suna yake kiranka tun da na san ku shekara 15?"
Me yake ce mishi? Me yake ce mishi a baya?
Dokaji.
Da ya ci shugaban ƙasa kuma fa?
Ya ce Sule Hamma.
Kai kuma me yake ce maka da?
Injiniya.
Da ya ci shugaban ƙasa fa?
Ya ce Buba. Ai hangen nesa kenan.
Ku me kuke kiran shi?
Daga ranka ya daɗe.
Ba kwa ce mishi Buhari?
A'a, ba mu isa ba.
To kuma ai ka san akwai karin maganin Bahaushe, ku yi haƙuri da Hausar ba ni na faɗe ta ba, Bahaushe cewa wai a banza in talaka ya girma sarki. Ba kwa ganin ya zama shugaban ƙasa ne ce muku haka, Sule Buba?
Ba mutuntawa, ya manta duk wahalar da muka yi masa. Mu kaɗai ne fa muka yi saura, duk kowa ya gudu ya bar shi.
Kun yi tunanin kamar misali kai da yanda 'yan Najeriya suka gan ku a kusa da shi sosai, da yanda da yawa akwai wanda ma suke kallon cewa ɗaya daga cikin kusoshin da suka sa ya ci zaɓen ana lissafi da kai a ciki. Ka yi tunanin kila wani babban mukami zai baka in ya zama shugaban ƙasa, ko kawai dama kai ne ba don kwaɗayin komai ba?
Yo, mu da muka ɗauka mu za mu tafiyar da gwamnati, tun da wancan Idiagbon ne ya tafiyar da abun, wannan Salihijo ne ya yi.
Oh, ka ɗauka, kun ɗauka ku ne za ku zama su Mamman Daura misali da kuke cewa su Mamman Daura?
Ai abin da Sule Hamma ya yi convincing, ai na gaya maka shi Sule Hamma ai yayi convincing ina cewa ai abin da zai auku kenan tunda bai da kowa.
Shine nace To kenan su sa Mamman wannan Mamman Daura da ake magana aljikin shi da Kyari kai aljikin shi da su Mamman Daura ko da ake maganan cewa sun mamaye komai. To kuma kenan da an baku dama kila haka za ku kenan.
To amma ai mu da muka kawo shi, ai muna da aƙida da abin da muke so a yi wa ƙasar. Ai Buhari ba Ai to sun tafiya ne tunda Mamman Daura ya fara siyasa har aka yi announce abin nan, Buhari ya fara siyasa har ya zama shugaban ƙasa, ba mu taɓa ganin Mamman Daura a cikin harkar siyasa ba.
Ba su da shi?
Taɓa ganin shi ba.
Kowa ya san Eh, shi Mamman Daura.
Eh, Abba Kyarin nan kuma a 2011
Da 11.
And 11 aka naɗa shi National Campaign Secretary, ya zo ya ɗauki takardar ya jefa wa Sule Hamma cewa shi ba zai bi serial loser ba.
Serial loser, wanda yake faɗuwa akan abin da ya sa gaba daki daki.
Daki.
Kullum sai ya faɗi.
Eh, sai ya faɗi.
Shi da wa yake to?
Da Buhari yake. Ya ƙi, amma kuma shi ne yanzu aka ɗauko bayan mun sha wahala mun kafa gwamnati, shi ne ya zama shugaban ƙasa.
Gabatarwa ta farko, kura ta sha bugu gadi ya karɓi kuɗi kenan kake gani?
Ai ya wuce magardi da karɓar kuɗi.
An san ka da jajircewa, Injiniya Buba Galadima. Jajircewarka da canza shekar da in ba a yi ba ka faɗi duk dalilanka. Baka tunanin yana taɓa mutuncin ka idan mutane cewa a ai ya kauce, ai ya yi kaza, rashin tabbas? Baka wannan tunanin?
To ai ni yana ƙarfafa ni ne ma a idan mutane. Don duk lokacin da na tashi daga hagu na koma dama, akwai dalili. Ban tashi don biyan buƙatar kaina ba, sai dai dan ba a yi daidai ba. Shi yake sake fitowa da ni.
‘Ya'yanka da makusanta da suke tare da kai, ‘ya'yanka da makusantanka, akan yi tunani kuma labarai sukan fita cewa akwai hirar da aka yi kwanan nan da yarinyar ‘yarka ta cikinka a Channels ne, a Turanci ne. Hirar da aka yi da ita ta nuna cewa abubuwan da kake, ta ce yana burge ta, tana so, tana waye, amma kuma yakan shafi a yi musu alfarma. Kuna wannan magana kai da 'ya'yanka?
Of course, ai a gidana duk 'ya'yana suna ƙorafi da ni.
To amma sun ce suna son ka, ita ta faɗa da bakinta cewa tana son ka saboda wannan.
To, ai, Kila tana so na saboda abin da take gani na aƙalla ko da ba sa samun komi, tunda irin aƙida ce tawa, suna ganin yadda al'umma suke daraja su, suke mutunta su in sun haɗa wani gu.
A 'ya'yanka waye kake tunanin zai iya bin hanyar da kake bi?
Ga wata tabi already ka ce Ta yi zaɓe.
Zainab. Kana da yaƙinin za ta iya abin da kai?
Ta yi magana. To kai ai wannan kuma alƙalanci kai ne za ka yi daga abin da ta yi.
Za mu yi ƙoƙari mu nemo ta ne.
To daga abin da ta yi da irin maganganun da ta yi, ai kai ya kamata ka yi wa kanka shari'a.
To idan kana son ka canza jam'iyya ko sheƙa, a wace gaba kake sarawa cewa lallai a wannan, na san ka yi shimfiɗa cewa rashin gaskiya wai, amma a wace gaba ce sai an gangara gab sai ka ce gab an gama?
Eh, wato in nai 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 gafa abin da muka tsaya za mu yi ba shi muke yi ba, in faɗa sau ɗaya, sau biyu, sau uku, idan babu canji to bye bye.
Ka tafi kenan.
Na tafi.
Akwai abin da zai iya sa ka dawo in ka canza jam'iyya?
Dawo ina?
Jam'iyyar da ka bari. Akwai dalilin da zai iya sa ka tafin ka dawo?
In waɗansu abu na yadda ake tafiyar da abin da ya kore ni da, in babu su, me zai hana? Ai ba jam'iyya ne nake ba, mutum nake yi. Mutum nake yi da halayensa.
Idan kuma ya kauce sai ka kauce.
Sai rabu da shi.
Zan so kafin mu rufe shirin nan, 'yan siyasa suna amfani da matasa, wanda na tabbatar dole za a yi lissafi cikin ku manyan siyasan, kuma dole kun yi amfani da matasa wajen gina siyasa ko kuma wurin cimma wasu manufofi. Yaya ku in kuka zo siyasa kuke amfani matasa, wani irin amfani ku suke muku a matsayin irin ku masu aƙida?
To kai ban da kai Malam Usman, kace da ni me yasa nake bin Kwankwaso ko kuma nake yin sa ko kuma nake goyon bayan sa.
Na tambaye ka.
Kai ka ci kai wannan tambaya.
Na yi maka tambayar.
To duk wanda ka san wane ne a ƙasan nan babba baya ƙaunan Kwankwaso.
Nisa.
Saboda ba zai iya tursasa shi abin da yake so ba. Kuma shi Kwankwaso ra'ayinsa ba a gunku ba, 'yanci ma zaune. A'a.
Yan wurin su yanci ma zaune.
A'a, shi ra'ayinsa A gina ƙarami, a gina talaka, shi ma daɗin nan da su Malam Usman Kabara suke ji.
Ko za su ji.
Su ma su ji, su ɗan ya ɗan iskan ya ɗan buge su.
Buga.
To wannan shine ƙiyayyar da suke masa. Akwai wanda ya yi wa matasa tanadi, ya ba su ilimi, ya ba su aiki, ya kai su ƙasashen waje, idonsu ya buɗe. Yanzu sai ka ga yaro ba Kano da masters da PhD ya ɗauki hunchback da dala 2,000 ko 3 ya tafi waje ya sayo kaya, ya zo ya samu dala 500 ko 1,000.
A baya.
Akwai duk jihohin Najeriya akwai irin yaran Kano.
A zargin da akan yi, kuma bincike ya ma nuna wasu abubuwa, akwai bangar siyasa a Kano sosai ta matasa, wanda kuma cikin jam'iyyar da ake zargi ita ma fa jam'iyyar ta su Kwankwaso bata sha ba.
A'a.
Kana da abin cewa?
Yanzu kai irin cin kashin da ake mana a Kano, in muna so mu yi abin nan, in muna son mu yi amfani da matasa, yadda wani ya hana Kwankwaso shiga Kano shekara 3.5, ko Kaduna saje. In muna irin wannan.
Kuna nufin Kuna nufin ku kuka fi matasan a Kanan kenan.
Su suka sa muka ci zaɓe. Ba mu da kawunsila, ba mu da tsohon abin nan kawunsila, ba mu da tsohon chairman, ba mu da tsohon member, ba mu da tsohon sanata, ba mu da tsohon gwamna, gaba ɗaya fa a Kano. Daga mu sai mu sai wannan yaran sai Allah. Muka kada dukkan wanda suka yi gwamnoni a Kano, dukkan masu attajiran Kano, dukkan waye a 2019. Ƙarfin gwamnati aka yi amfani da shi aka ƙwace. 2003 muka zo yaran nan su da muka gina, yaran da muka gina, wallahi talla akwai wanda suka zo daga Rasha, daga Eskimo ma, daga America, su zo su taimaka mana saboda irin abin da suke ji Kwankwaso ya musu, da in ba iyayensu ba da suka kawo su duniya ba wanda ya taɓe musu.
Sun zo Mutanen arewacin Najeriya, Injiniya Buba Galadima, kafin ka sallame da mu, me kake so su sani game da maganan canjin sheƙa? Wanda shirin nan da muka yi kaga akan canjin sheƙa ne, kamar tambayar farko, shin dabara ce ko rena wayan 'yan Najeriya? To ka mana kiliyarin abin da kake ganin abin. Me kake so 'yan arewa su ɗauka game da maganan canjin sheƙa? Saboda kamar yadda na ce, masana suna ganin cewa yakan tarwatsa maganan siyasa, yakan kawo rashin yaƙini, yakan kawo kokwanton 'yan takarar su kansu da 'yan jam'iyyu. Me ya kamata mu sani mu 'yan arewa akan canjin sheƙa?
Na ce maka fuska biyu ne.
To, a taƙaice kowace ɗaya.
A taƙaice, waɗansu suna canjin sheƙa domin sun ga sun cancanta ba a ba su dama ba, bari su je su nemi dama a wani gu. A fuska na biyu, waɗansu suna canjin sheƙa domin sun ko sun yi sace-sace ko sun yi sama da faɗi ko kuma sun yi waɗansu laifuffuka wanda ba sa son su je gidan yari. Shi yasa su canja sheƙa su koma gun gwamnati, ko da gwamnatin nan al'umma ba sa son ta.
To ya za a yi matasan arewa ko kuma 'yan arewa su gane cewa idan wannan na biyu da ka faɗa, ya za a gane a waske?
Don su tsira da mutuncinsu. Ah, yanzu ni dan na canja sheƙa, wani zai ce dan na canja sheƙa ne domin na yi wani laifi.
Ko ka ci kuɗi?
To, ko na yi sata, ko na zagi sarki.
To.
Ai ba haka ba ne, ai an san mutanen duka fa, mun san kanmu. Sai dai ƙi.
Kowa gyara.
Saboda haka sheƙa
Ba dai laifi bane canza ta kenan inda dalili.
A'a, akwai sheƙa. In mutumin da ya canja sheƙa domin ya sunce igiya a wuyansa, ai sai mai Allah wadare da shi. Amma mutumin da ya canja sheƙa akan ba a yi daidai ba, yana son a yi daidai, ai sai mai mishi salbarka, mu roƙa masa Allah, Allah ya ƙarfafa gwiwarsa.
A matsayinka na dattijo a arewa, me za ka ce wa matasa, haddani da masu sauraron mu da kallon mu?
Ai matasa zaɓi ɗaya ne da su.
Wanne?
Kuma suna daman su ɗaya, su shiga jam'iyyar da Kwankwaso yake. Shi ya san mutuncinsu, shi zai iya taimaka musu. In suka shiga can ma, sai dai su taya a ɗora ɗakin, sai a koro su daga ciki su koma gefe.
Ɗazu kai wata magana fa, injiniya, kake cewa kai a ra'ayinka ka kan bi mutum. Misa za su bi jam'iyya su yanzu?
Jam'iyya ita Kwankwaso, NNPP din ita ce Kwankwason.
Misa ba za su bi kila in yanzu Kwankwason ya koma wata jam'iyyar za su je can?
Sai su bi shi in dai yana can, shi ba zai bari a danne musu haƙƙi ba. Kai, ina son tambaye ka.
Allah ya sa na sani.
Abubuwa da yawa daga 2000, 1000, 19,000 nawa and 99 zuwa yau, abubuwa da yawa ya samu 'yan arewa.
A waɗansu sassan ƙasar nan. Talaka bai ji ba, bai ji ba, bai gani ba, bai sha ba, bai ci ba. A kashe shi ko a raunata shi ko a jikkata shi. Akwai ɗan arewa guda ɗaya don kishin mutumin arewa ya tashi ya tafi ya zage dantse sun yi fito na fito da gwamnonin jihohin banda Kwankwaso?
Shi ya je yayi.
A tambayan ka na yin akwai. Kai baka san yayi ba?
Yanzu jira nake aika gaya min.
Ko a je a kama mutane dan bashi ko wani abu a kurkuku a sa su, ko a waɗansu wurare a yi samame a je a zuba su a kurkuku. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya biya wa'annan kuɗaɗen, ya fito da su, ya wanke su, ya tsaftace su, ya ba su kaya, ya ba su jari? Akwai mutum ɗaya ban da shi?
Mun gani a labarai.
Akwai ne ban da shi? Shi ka da shi gefe, ai shi yayi an gani.
Kila nashi ne ya fito fili, kila akuyar shi ce ta kuka.
To shi kenan. In sun ɗau mulkin su je cikin ɗaki da
Yanzu maganar da kake fa nuna musu kake in sun ji haushi su rama.
Su yi ba abin da yake yi, haushinsa da suke ji. Ai duk 'yan siyasa suna jin haushin Kwankwaso saboda yana yayi abin da ba su taɓa yi ba, ba za su iya yi ba. Su san kansu kawai, mulki, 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 mulki. Amma har suna ɗiban hayan malamai da kafofin labarai da 'yan social media su zagi Kwankwaso, su ce ai baya son arewa, ai baya son a haɗa kai. To me yasa zan haɗa kai da azzalumi don in yaƙi wani azzalumi?
Mun gode ƙwarai, Injiniya Buba Galadima, da ka samu damar halartar shirin Mabuɗi, wanda muke sa ran ya ci gaba da buɗe ƙofofin alkhairi ta hanyar tattauna da irin ku ba tare da fargaba ko tsoro ko kuma jin ɗari-ɗarin cewa kar mu faɗa a ce mun faɗa ba, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Na gode.
To mun gode, Malam Usman.
Assalamu alaikum.
Yawa yawa.
Madalla. Sannu da ƙoƙari. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa ko kuma wannan hira a cikin shirin Mabuɗi. Shirin Mabuɗi duk mako zai dinga zuwa ko yana zuwa muku ne a wannan kafa ta YouTube ɗinmu ko kuma shafukanmu na sada zumunta. Kar a manta akwai wasu gidajen talabijin wanda suke ƙawayenmu ne, wanda da sannu za ku dinga ganin shirin Mabuɗi a cikinsa. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗu a wani makon. Kar a manta a danna subscribing a bi shafukanmu na sada zumunta. Salamu alaikum.